Masu sauraro, barkamu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin nan namu mai suna Kwartan Manya, babi na 25. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ganin zuban Zainabu yayi yawa yasa Habab daka musu duka razanan tsawa wanda yasa Zainabu sakin loman tuwon ba tare da ta sani ba. Kamar yadda Kings ya miƙe, haka ita ma tayi saurin miƙewa. Kai baka da hankali ne? Don uban ka da matar nawa zaka tsaya kana magana? Ita sa'ar ka ce kuma ko kuma ni? Sorry sir, Kings yayi maganar yana kamewa irin na sojoji. Buɗe baki Zainabu tayi tana cewa a zuciyarta, soja kuma da iya girki? Kai Habab, wannan wani irin masifa ne daga yi min magana? Juyawa yayi yana ficewa daga falon, yayin da Kingsley shima ya bi bayansa jiki na rawa. Tsaki tayi, komai dai faɗa, abin da Zainabu tace kenan tana komawa haɗe da zama ta cigaba da cin tuwonta tana korawa da lacasera haka tana a haka. Kamar minti 5 Habab ya shigo falon, kallon ta bai yi ba ya wuce master bedroom ɗin shi, wanda ya sa jikin Zainabu yin sanyi. To me na yi masa kuma? Tambayar da take mawa kanta kenan kamin ta yunƙura tana miƙewa haɗe da bin bayansa. Kan tsaye ta shiga tana ɗan gunguni a ƙasar zuciyarta. A wurin bed ta hango shi can yana cire jallabiyarsa, ya zamana daga shi sai boxer ko ba shi sai boxer ba ko singlet. Ganin irin power ɗin da yasa Zainabu yin jin ƙirjinta bugawa don tsoro kaman wani ɗan wrestling ƙasar. Kasa ƙarasawa inda yake tayi har sai da ya zo ya wuce ta yana nufan wardrobe. Ya koma yana kwanciya a gadonsa haɗe da rage hasken ɗakin. Shiru tayi tsaf, sai kuma ta ɗaure tana takawa zuwa inda yake a hankali. Kasa tsayawa tayi kawai sai ta zauna ƙasan kafet ɗin gaban gadon, tana miƙe hannayenta tana yaye bargon da ya rufe da shi. Habab, ta kira sunan shi a sanyaye. Jin yayi mata shiru yasa ta ƙara kiran sunan shi. Habab, ba za ka ci? Kamin ta ƙarasa ne ya ce, na ƙoshi, ki je abinki. Shiru tayi masa kana tace, to ina ne bedroom ɗin na je na kwanta? Banza ya ƙara yi mata, a zuciyar shi yana cewa, wato ita wannan rarrashin mijin ma bata iya ba, komai sai an koya mata. Jan bargon ya ƙara yi yana juya mata baya, wanda yasa Zainabu jin takaicin wulaƙancin da yayi mata. Miƙewa tayi tana sharar ƙwallonta tana juyawa don barin masa bedroom ɗin, ba kuma ta ƙara tare da ta san ina ne nata ba. Ganin hakan yasa Habab kai hannun shi yana mirgino haɗe da jawo ta kusa da shi. Blanket ɗin ya buɗe yana shigo da ita ciki, wanda ba musu ta shiga tana ci gaba da goge hawayen fuskarta. Matsawa tayi daga jikinsa, a nan shi kuma ya riƙe ta yana ƙara manna ta da ƙirjin shi. Kin yi min laifi amma baki san ki bani haƙuri ba, kuma kina min kuka. Kukan meye, shagwaɓa? Haushin maganan tasa ne ta kama ta, tana cike da muryar kuka tace, to ai ni ban san na yi maka wani abu ba, nayi kayi haƙuri to. Murmushi yayi a hankali kana ya ƙara manna ta da ƙirjin shi yana cewa, a'a, ni ba zan yi haƙuri ba, sai na rama. Kalli fa yanda kika zauna a falo da kayan abinci, wai kuma kina magana da wancan ɗan iskan inyamurin, kuma kice in yi haƙuri? No, dole sai na rama, sannan zan ji daɗi. Ni fa ban sani ba wallahi, kayi haƙuri, ban san zaka ji haushi ba. Bakin shi ya kai zuwa kunnenta kaman zai mata magana, ta ji ya ɗan cije ta, wanda yasa ta sakin ƙara tana cewa, wash, kin ji zafi? Yayi maganar muryarsa ta rasa gane inda ya nufa. Ɗaga masa kai tayi tana ƙara matsa ƙwalla. Ji tayi ya rungume ta da ƙarfi yana wani irin gurnani. Yana irin murgina murgina da ita akan bed ɗin yana haye ta. Cikin gently voice ɗin shi yake ce mata, na ji zafi fiye da yadda kika ji a yanzu. Ji nake kaman.
Na ga baya numfashi a lokacin da na ganku tamkar na rufe shi da duka sai ya bar numfashi, amma kin zo kina min kukan shagwaɓa. Ina jin kishin ki tun kamin na fara son ki Zee. Please ki rinƙa kular min akan da kanki. Zan iya yin komai a kanki in dai ban kai zuciya nesa ba. Duk saboda son da nake yi miki zan iya yin haka. I love you, Zainabu. Murmushi tayi tana nishi a hankali, kana tace, "Ka min nauyi, ka ɗaga ni." Bakin shi ya kai saman leɓenta yana manna mata kiss, kana ya ce, "Sai kin ce wani abu sannan zan ɗaga ki. I love you too, Habbab." Kamun ta rufe bakinta ne ta ji ya cafke harcenta yana wani irin wasa da shi haɗe da ja mata wani irin rikitacciyar salo da yake gab da zautata. Wani irin zu take ji har ƙwaƙwalwarta da take caji ta ɗau caji ta ɗauke. Zare bakinsa yayi daga nata, wanda abin da bata taɓa yi ba shi ta yi masa. Ta ƙara kama nasa bakin tana masa tsotsa kamar yadda ta ga yana yi masa. Lumshe idanunsa yayi yana ci gaba da shafa cikinta, shafa jikinta tun daga fuskarta har zuwa nonuwanta da yake sauke cikin rigar bacci nata. Kasa matsa su take tana yana lailaya nipple ɗin ta da suka cika suka fara girma. Ita sam ma ta manta da cikin jikinta. Wani irin numfashi ta ja da sauri da ajiyar zuciya jin yadda yake shirin birkita mata lissafi. Murmushi yayi ganin yana shirin rikita 'yar mutane ya sa shi zamewa daga jikinta yana ɗago ta da kwantar da ita jikinsa. Ƙanƙame sa tayi tana jin wani irin hu zu yu na binta, ga wani irin ƙaiƙayi da take ji a ƙasanta. Tabbas ita ma a hannu take, kuka take shirin sa masa, wanda jin hakan ya sa Habbab yi mata rumfa da ƙirjin shi don ya san tana jin sassaucin hakan ne, amma kuma a yanzu da cutarwa duba ga juna biyu da take tare da shi, gashi ba ƙarami ba. Yana ji tana bin jikin shi tana shafa masa. Son shi take ji yana ratsa ta duk wani sassa da ƙafa na jikinta. Kanta ta cusa cikin ƙirjinsa tana shaƙar ƙamshinsa haɗe da kama breast ɗin shi tana shafa masa cikin wani irin salo da bai taɓa son ta iya shi ba. Tuni ya fara jin Hajiya babbarsa na masa sallama na zo. Hannun shi ya kai yana ƙara manna ta da ƙirjin shi yana magana cikin muryarsa da ke rawa don daɗi ya fara kai masa, cewa yake, "Oh thanks, oh thanks Zee." Ah. Matsa ƙafarsa yake yi, kana cikin sauri ya matsa gefe ganin yana danne ta don ita sam bata ta kanta, ta ma manta da nauyin jikinta. Ganin yayi baya ya sa ta cike da muryar shagwaɓa da ke ƙara rikita shi tace, "Habbab." Lumshe idanun shi yayi yana buɗewa yana tace, "Zee, kin manta da bebin mu ne? Kar muyi wani abu mu cutar." "A'a, ni dai, ni dai, ni dai kawai," tayi magana tana tuno da baki da shirin sa masa kuka don ta kasa riƙe me take son. Juyar da kansa yayi gefe yana sauke numfashi a hankali, wanda ganin hakan ya sa ta matsawa kusa da shi, hannunsa ta riƙe tana fara masa kuka. Ji tayi ya ɗago ta da mamaki da hannu ɗaya yana ɗaura ta bisa jikin shi yana kallon fuskarta da ta rufe idanu, hawaye na bin ƙuncinta. "My Zee, har my Zee, bar kuka, zan miki mai daɗi, ni na fara tsokano ki ko? Zan sa ki ji daɗi, kin ji Zee ɗin Habbab." Yayi maganan yana goge mata ƙwallar da ke zubo mata don ji take ana tsakirar ta tun daga saman kanta har ƙasa. Murmushi yayi don ya san shi ya rikita ta tun farko, kuma yayi hakan ne don su ji daɗi a tare duka, ba shi kaɗai yanda ya saba yi mata ba. Nonuwanta ya fara taɓawa yana murzawa a hankali, nan ta fara matsawa baya, wanda ganin hakan.
Wanda ganin haka ya taro ta da ƙafarsa yana kwanto ta tana sunkuyowa kusa da fuskarsa. Nonuwanta na sauka akan fuskar shi, bakin shi yasa yana tsotsar su cikin salon jaraba da yasa Zainabu fara kuka tana jin wani irin ƙaiƙayi na damunta a ƙasanta. Wash ah Habbab, Habbab, ta kira sunan shi tana ci gaba da kuka. Ɗago idanunsa yayi kana ya ce, "Meye?" Daɗi. Kuka take masa ta kasa basa amsa. Hakan yasa shi daidaita natsuwarsa yana binta da kallo dan ya gano inda yake fenting ɗinta. Ganin yadda take matsa ƙafarta tana mutsu-mutsu yasa shi fahimtar. Murmushi yayi mata yana cewa, "Tun yanzu?" Kasa fahimtar inda zancen nashi ya dosa ne yasa ta ce masa, "Ni dai." Rufe bakinta yayi yana matsar da ita gefe wurin cinyoyinsa. A hankali ya ɗaga yana zura abarsa a ciki, a hankali ya fara saduwa da ita. Cikin wani irin numfashi ta sauke tana rintse idanunta tana jin daɗin hakan yana kuma ƙara ririta ta. Kuka ta sa tana kiran sunansa, "Habbab, ina jin wani iri." Dariya ya kusa kubce masa, lallai Zee sai yayi da gaske, wato ba zata ce masa daɗi ba sai dai tace wani iri. Ci gaba yayi da binta da salon da yasan zai yi mata daɗi don yayi ma kansa alƙawarin shayar da ita zumar daɗinsa. Tun Zainabu na ɗaurewa ta fara masa kukan daɗi don salon da yake bi da ita ya girmama kanta, shi da kanshi yake sarrafa duk yadda take so don motsin ƙwaƙwalwarta yasa a wannan daren sun shayar da junansu daɗin da ba su taɓa ba. Sun kasance cikin matsanancin farin ciki da so da ƙaunar da junansu. Habbab bai wahalar da ita ba, yayi ƙoƙarin lafafa mata saboda duba da yanayin jikinta. Yana samun biyan buƙatarsa ya rungume ta suna rufuwa kamin lokaci ƙanƙani bacci yayi awon gaba da su duka kamin uwar Tandi ni kam uwar Tandi nace asubahi ta gari Zee. A haka rayuwarsu ta ci gaba kullum cikin jin daɗi da walwala tare da zazzafan soyayyar junansu suke. A ɗan zaman da suka yi tuni Zainabu ta fahimci waye Habbab don ta lura akwai shi da masifan kishi. A nan ne ta ga suna samun matsala tsakaninsu wanda ya sa ta ƙoƙarin ganin ta kauce mawa duk wata matsala da zai kawo musu tarzoma a cikin gidansu. Zaman aure take kuma dama shi ɗan haƙuri ne, wanda hakan yake fita ko falo zata yi sai ta sa mayafi ko hijabi tun ranta baya so har ya zamana mata jiki, har ya zamana jinin jiki, duk don kauce mawa masifar Habbab. Ga masifan damu kullum a buƙace yake baya gajiya sam, amma da haka take haƙuri ganin ta faranta masa ita ma ya faranta mata don Habbab ba baya ba a wurin soyayya musamman ga abin da yake so da ƙauna. A nan ne Zainabu ta gane ashe duk iskanci ne cewa da yake shi baya soyayya kuma bai iya tattali da rarrashin mace ba. To a kanta dai wannan ikirarin nasa ya ƙare don a kullum a cikin bata kulawa da tattali yake. Idan tana kicin da kanshi zai shigo suyi aiki tare don kishi yasa ya sa ta cewa ita sam ba wani masu aiki da zai da ba in dai maza ne suyi tafiyar su kawai zata rinƙa yin abinta, matan ma su bar shi, ita zata iya yin komai a gidan ita zata iya yin komai a gidan ummanta, ita take yin komanta. Wannan yasa Habbab dakatar da duk wasu masu aikin maza na ɓangaren shi ma sai a sannan ya samu nutsuwa. A cewan shi sojoji babu wanda ya kai su son mace da kwartanci, kun san da yake shi ma ya san kanshi ai. A haka cikin Zainabu ya kai tsufa yau ko gobe kullum Umma na aiko Sama'ila take yana kawo musu magungunan naƙuda da sauran abubuwan da take rage zaƙi. Haka su Yaya Radiya kowa ya zo yana duba Zainabu da jikinta da yanzu duk Ta kasa ta sa cikin jikinta shi kake fara gani, ta sa cikin jikinta shi kake fara gani kamin ita idan ta faro.